Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu na bin tsakar dare su yi mugun aiki, amma ita an yi zargin ta bi ƙarshen daren zuwa gefen asuba a unguwar Hotoro bayan da ta ajiye musu ƙulli.
Wallahi mun tashi dai a unguwar nan tamu an tsinci jaririya babu rai.
Tabɗijan, kaga kenan ashe har yanzu akwai sauran mata masu biye wa ‘'yan maza su rinƙa bumburutu a lunguna. Su haifi ɗan halikin jariri, musulmin Allah babu ruwansa, amma su je siyar da shi.
Muna fata hukuma Allah ya kawo mana ɗauki a wannan unguwar tamu, ba wannan bane karo na farko.
To idan mun je cikin shirin za mu ji ko an kama ta, ta yi bayanin ita da wa suka yi mugun aikin na gwammace jin kunyar lahira maimakon ta duniya. Ita kuwa wata nata ma na halak ne, an shafa fatiha an auren sannan aka haifar, ta kuma raina abinta har ma ya ɗan data, amma ta je gidan biki ta manto shi.
Ai kuwa nan fa kowa ya fa fito ana hahhaɗa yara, aka ga ba a ga ɗan gidan yayata ba su biyu ma.
Tabɗijan, wohoho iyaye mata ‘'yan gidan biki, ina kuka manta da zancen da kan faɗa na ɗa da uwa mai raba su sai dai Allah, to ko dai da a cikin daɗin gidan bikin ne.
Da ruwan salon kiɗa muku ɗan salona, na ga mata suna dara daga ambatona haba. Hai, haka, sama mata.
To wata ma hira ce te mata daɗi a baburin a Daidaita Sahu ta manta nata ɗan.
To yarinyar da aka sa ta a bayan a daidaita sai bacci ya kwashe ta, muna ta hira.
To wai shin ina gizon yake yin saƙar ne, maji mai maza za su ce da ma masana zamantakewa. Shi kuwa mutumin nan da aka yi zargin ya gayyato alarammomi da sunan gwamna ne ya sa shi zai kai su umara kowanne bizar wata 3.
Abin da gwamna zai yi tagomashin farko zai fara kai mu ziyarar manzon Allah ne.
To shi ma dai yau kotu ta sake yankar masa sabuwar bizar wata 2 har ma ya hau jirgi.
To yanzu wannan shi sa ba a yanke hukunci ba sai aka ƙara ɗaga wannan shari'a.
To an dai fara bincike ko mijinta ce ne uwar gidan ya rinƙa saiwa kaji da kuɗaɗen kullum tukunyar gidan tana yin maiƙo.
Maganar tukunyar miya ai yanzu muke tare da kakarsa a wajen.
Tabɗijan Allah ya kiyaye kar a ce ita ma uwar gida ta ci yaɗin mage, za mu jiya abin ya ƙare, ku dai kawai ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta sanar da ranar fara hutun babbar sallah ga dukkanin makarantun firamare da sakandare na gwamnati da masu zaman kansu a faɗin jihar Kano. Mutane 4 sun rasu yayin da wasu mutum 6 suka jikkata bayan motar da suke ciki kirar golf ta faɗa ruwan Thomas da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta a jihar Kano. A nan kuma hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano tare da haɗin gwiwar jami'an lafiya da tsaftar muhalli sun fara bincike kan wasu mutane da ake zargi da sarrafa gurɓataccen man gyaɗa a titin Mai Malari Bompai kusa da ramin Ranji a birnin Kano. Daga sashen labarai, Aisha Tukur Fagam.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yanda wasu idan an musu alheri suke mantawa da godiya.
Fara da saƙon Rislanu Shehu Kibiya da ya ce, Baba Suda sarkin labari, duk mutumin da za a yi wa abin alkhairi ya ɓoye ya ƙi nunawa cewa an yi masa, tabbas wannan mutumin a duba halinsa. Sa'adatu Zakirai Sunusi, ga naki ra'ayin ke ma kika ce, ai Baba Suda, in dai duk wanda ya kyautata min ina nuna jin daɗi har ma na bi shi da addu'a. Idris Yahaya Chalawa kace, Baba Suda, ai yabawa ma tana da daɗi, amma wasu idan ka yi musu abu ba sa yabawa. Ra'ayin Muhammad Basiru Lautaye Bunkure cewa yayi, assalamu alaikum Baba Suda, abin yana ɓata min rai a lokacin da na yi ma mutum abu ya ƙi nuna min na yi masa, wani ma saboda rashin ta ido sai ya koma gefe yana zagin ka. Umar Mai Leda, ga naka ra'ayin kai ma kace, Baba Suda, bana komai wallahi, dama saboda Allah na yi, shi yasa bana buƙatar godiya, fatan mu dai Allah ya sa mu dace. Firdausi Nuhu Isa, da ra'ayinki za mu karkare da kika ce, tana faruwa Baba Suda, a kai na ma an yi min naji babu daɗi sosai, daga baya kuma na fahimci shi a haka yake, ba a mishi gwaninta, don haka na haƙura.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda a wasu lokutan abubuwa suke rikirkicewa iyaye mata akan ‘ya'yansu wanda ma su suka haifa na cikinsu. Domin dai sanannen al'amari ne da kowa yake faɗa, ɗa da uwa mai raba su sai dai Allah, amma a wasu lokutan sai ka tarar da zarar an ce an je gidan biki hidima te hidima. Barantana ma su samu zantuka irin nasu na mata ana ta yi ana dukan cinya, wance ta mallake mijinta, ita kuma waccan za a ƙaro mata kishiya. Kai wani zancen ma gulmar uwar bikin ake ko ta amaryar, ana yi ana zinɗe da ya fice ko ƙibcen ido ana yin nune. Bare a ce ga DJ can ya zo ya sauke kayan kiɗa a bakin layi, wa yake ta ɗan ƙaramin ɗa da har za a tuna ko yana ina, mai goyo ma riƙo take bayarwa ta shiga ta ɗan ɓarje gumi, bare a ce an saka waƙar Gwanja.
Da ruwan salon kiɗa muku ɗan salona, na ga mata suna dara daga ambatona haba. Hai! Haka! Sama mata!
To sai bayan dai an gama duk abin da za a yi, hankalinsu ya dawo, za a tafi gida, sannan za a fara neman Khalid da Amira, wai suna ina ne?
Ai kuwa dai ni ma ya taɓa faruwa da mu. Ana zuwa aka ci abinci ana ta hira, wasu duk sun fito waje, kowa ya fito ana hahhaɗa yara, aka ga ba a ga ɗan gidan yayata ba su biyu ma. Wallahi ƙarshe duk muka bazama, wa'annan su yi nan, wa'annan su yi nan. Gashi yaran ba wasu wayo ne da su ba. Sai can wallahi da aka kai sanarwa har aka kai station aka sa a rediyo, to cikin ikon Allah to shine fa aka ga yaran nan su biyu.
To wata ma dai hira ce kawai te mata daɗi a baburin a Daidaita Sahu ta manta nata ɗan.
To yarinyar da aka sa ta a bayan adaidaita sai bacci ya kwashe ta. Muna ta hira har mai adaidaita ya kama inda za mu sauka, muka sauka. To wani mutum ya fito daga lungun da za mu shiga sai ya shiga cikin adaidaita. Muna ta hira haka mun fito, so sai a cikin mu amma sannan aka ankare cewa ba wannan yarinya, sai cewa ina wance, sannan fa hankali ya tashi. So akwai wasu matasa a gefen hanya da mashin a tare da su, suka hau mashin ɗin suka bi hanya.
To ko shin me su kuma maza za su ce a kan batun? Jakadan labarin Adam Abubakar Indallahi ya jiyo wa Suda.
Na farko, tun kan hakan ya faru ta fara sani ita matar tawa. Duk da hakan ya faru da ita, to ta ƙoƙari kar ta dawo min gida har sai ta nemo inda yaron yake, sannan za ta dawo. Ɗa fa aka ce daraja irin ta ɗa, da kuma musamman ma ni ‘'ya'yana yawanci sunan kakannina na sa musu da sunan iyayena. Akwai guda ɗaya ma har da sunan mahaifiyarta ma a ciki.
Domin ni zan iya ɗaukan mataki akan ni in na fusata ma cewa zan daina yake ta je ta lalubo min shi.
To masana zamantakewa da halayya irin ta ɗan Adam dai, Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero ya ce masana sun gano cewa abubuwa ne suke yawa ga matan kuma kansu ba zai ɗauka ba.
Akwai abubuwa da yake unnecessary, zaka ga mata da yawa sun ɗora wa kansu rigingimin zuwa gidan biki, rigingimin adashi, rigingimin kaza, rigingimin kaza. Haka idan suka haɗu da wancan kuma wanda yake an ɗora musu responsibility da ba nasu ba, ga kuma wanda sun ɗora wa kansu su kuma wanda yake dole sai ta yi sa kaya iri kaza, dole sai ta yi anko a biki kaza, dole sai ta yi kaza. So wannan abubuwan shi ma ya haɗe mata yawa. So da wannan nake kira da mata lallai su rage wa kansu lodi, su tsaya su concentrating primarily akan tarbiyyar 'ya'yansu da kula da 'ya'yansu, su daina ɗora wa kansu abubuwa da yawa. Su kuma maza su ji tsoron Allah, su ma su ɗauki responsibility da Allah ya ɗora musu, su daina ɗora mata.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
To mu soma karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Muhammad Bashir Abdullahi da ya ce, mata iyayenmu, Allah dai ya sa mu dace, amma inda biki ne ai ba a magana. Hajara Gumel ta ce wannan haka yake Baba Suda, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Khadija M Isaac ta ce to Allah ya kyauta, yayin da Ahmad Ismail Gunduma ya ce ai Baba Suda wannan haka yake, mata da harkar komai za su iya mantawa da shi. Allah dai ya kyauta. To amin. Amadu Hayatu Kura Kura ya ce wannan haka shike Suda. Nuru Elimawa ka ce Baba Suda matan ai daban-daban ne, akwai shagalallu, akwai kuma masu tunani da nutsuwa, duk wacce ta manta yaro a unguwa sai a hankali kawai, Allah dai ya kyauta. Musa Midfielder ya ce Baba Suda sarkin labari, gaskiya yana faruwa wani lokaci, musamman yaran matan da suka haihu sau ɗaya ko zuwa biyu sukan yi wannan kuskuren, sai dai mu ce Allah ya gyara mana. To amin. Malam Musa Muhammadu Gaddabi Falalu ya ce kawai sakaci ne na mata. Usman Awali Kibi ya ce wannan gaskiya ne Suda, Allah dai Ubangiji ya ƙara karewa. Maharazu Abubakar Mai Dace ka ce wannan ai babban sakaci ne da mata kawai suke yi. Real TK ya ce ni shaida ne Baba Suda, domin wani yaron har sai an sa mai shela ya yi cigiya kana ake ganin iyayensa. Aisha Muktar Isa ta ce wannan haka yake Baba Suda, don wata mata ma a filin DJ ta ban riƙon ɗanta ta shiga rawa ba fata sanni ba, wallahi haka na dinga neman ta da ƙyar na same ta, kuma fa ni ma wucewa kawai na je yi na ga ana kiɗan na tsaya na kalla. Faiza Lawan Shishi ta ce wannan batu haka yake Suda, wasu iyayen dai kamar tsinto 'ya'yan suke yi, wata ma sai ta dawo gida sannan za ta tuna ta fita da yaro. Dakata da karanto ra'ayin naku da ra'ayin Dini Zaki Kura da ya ce Suda wannan lamari yana faruwa sosai musamman a wannan yanayi na zafi, iyaye mata ba su fiye son goyon yaro a baya ba saboda yaro ya samu isasshiyar iska.
To madalla, an gaida Abdulkadir. To nan kuma daga unguwar Hotoro bayan Depot ne aka yi zargin wata tabi ƙarshen dare zuwa gefen asuba ta ajiye musu ƙullin leda. Ashe jaririya ce a ciki, an nannaɗe ta har ma an sa a ɗan buhu.
Wallahi mun tashi dai a unguwar nan tamu an tsinci jaririya babu rai. Mun zo mun ganta har ta mutu a cikin leda guda biyu. Bacin ledan ma biyu an sa ta a jikin bako. Kaman alamu dai da asuba aka yadda ita wannan jaririya.
Mace ce aka yadda ita tara sama.
Tabɗijan, kaga kenan ashe har yanzu akwai sauran mata masu biye wa ‘yan maza su rinƙa bumburutu a lunguna. Su haifi ɗan talikin jariri, musulmin Allah babu ruwansa, amma sai su je siyar da shi. Kuma domin jin ko an kama ta ta yi bayanin ita da wa suka yi mugun aikin na gwammace jin kunyar lahira maimakon ta duniya. Sai muka nemi mai unguwa ya tura wakili.
A yau ne mun tashi da wani ibtila'i, ina gida a kwance, na tashi sai na fito sai na kira babana nake faɗa mai to ya fita yana da uzuri, amma yanzu yana hanyar dawowa, ya biya police station zai to da 'yan sanda sai su ƙarasa wurin.
To, ko da dai ba a ganta ɗin ba ta gudun, amma dai an ga jaririyar da ɗan baƙi a kunne, kar a je a ga shi ma wani da ɗan baƙi a kunne a yankin a fara zantuka ana ƙananan maganganu ko dai ko dai, to baƙin na haihuwa ne da ta rayu zai baje.
Muna fata hukuma Allah ya kawo mana ɗauki a wannan unguwar tamu, ba wannan ba ne karo na farko.
To kaga kenan akwai yiwuwar masu bumburutun suna da auki, ko da dai wasu ma ba na unguwar ba ne, amma sai su je siyar, don haka kuma sai ku ƙara sa ido, Allah Ubangiji ya shirya, amin. Za mu je ga labarin mutumin nan da shi kuma aka yi zargin ya gayyato alarammomi da sunan gwamna ne ya sa shi zai kai su umara kowanne bizar wata 3. Har ma ya karɓi kuɗaɗe, to shi ma dai yau kotu ta sake yankar masa bizar wata 2. Har ma ya hau jirgi zuwa gidan ɗan Kande, kamar yadda shugaban tafiyar alarammomin masu neman haƙƙin yaudara da cuta da ma sojan gona a gun Isma'ila Tela mai sojan gona da sunan gwamna ya bayyana wa su dajin kaɗan bayan fitowa daga kotun.
Wannan haɗuwar kowa an kira shi akan an kwaɗaitar da shi zai yi addu'a ga gwamna, kuma da izinin gwamna aka kira. Abinda gwamna zai yi ta gomashin farko zai fara kai mu ziyarar manzon Allah ne. Da wannan kowa aka ɗau hankalinsa, ya ba da gudunmawarsa, ya ba da lokacinsa, ya ba da komai nasa. A yau kotu an taru domin mu ji wani hukunci za a ɗora akan baya. To sai aka samu a ID card ɗin da muka kawo wancan zaman guda 480 da wani abu, to yanzu an samu ƙarin 100 da wani abu. To sakamakon shigar da su cikin korafi shi sa ba a yanke hukunci ba, sai aka ƙara ɗaga wannan shari'a. Zan aje a tantance, sai an lissafa, to sai kuma a ɗora akan wancan adadi na 994 ko da shida.
To an dai fara bincike ko mijinta ce ne uwar gida ya rinka saiwa kaji da kuɗaɗen kullum tukunyar gida tana yin maiƙo.
Maganar tukunyar miya ai yanzu muke tare da kakarsa a wajen, take ta mamakin irin abubuwan da yake faruwa na kuɗaɗe da aka ce ya karɓa kashi daban-daban. Sai ta ce bari ta tambaya a gida, shin a gida tukunya miya ta canja? Take tambayar matarsa. Matarsa ta ce a'a, ita fa tukunya bata canja ba, amma shi fa kullum cikin babban riga fa sabuwa fa yake zuwa yana mana bayani akan gwamna zai kai mu umara.
Mai girma gwamna ya kalle mu kallo irin na abubuwa da aka samu aka yi amfani da sunansa, ƙimarsa ina ƙara faɗa da darajarsa da kuma yadda da shi masoyin almajirai ne, shi ya ja mu har aka dinga yaudara mu muka faɗa wannan tarko.
Su malan alaramma an ji ziyarar manzan Allah.
Allah ga wata malam, da ni da kai da duk wani musulmi ai ba da za a ce zo ta wurin annabi ya ce ba su, dan haka muna so gaba ki ɗaya.
To ita dama dai ai hajji kiran Allah ne, idan ya kira ka sai ka ga kaje, Allah Ubangiji ya ƙara kiranmu, har da ma ‘yan farkon gaba ɗayan ma'amin. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.